السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Bad'atul Mustafa, wanda ya kasance wannan shiri ne na musamman wanda wannan tasha ta mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, ta ɗauki nan kawo muku don juyayi ko in ce don wafatin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Kuma insha Allah kamar kullum, yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda insha Allah a yau shine zai mana bahasi a cikin wannan shirin, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Nura Sha'ibu Jogana. Allah shiga wata malam, barka da zuwa.
Barkan ku dai. Wa alaikum assalam.
Yawa masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa, shi wannan shiri daman yau kwana na huɗu kenan wanda wannan tasha taku take gabatar muku da shi. Hakanan insha Allahu zai ci gaba gobe kuma har zuwa jibi insha Allahu. To sai dai kasance kafin mu shiga cikin wannan shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, a yau wato bahasin namu, ko in ce maudu'in da malamin zai mana magana a kai, shine wato mazlumiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda alhamdulillahi kamar yadda aka sani kuma muka faɗa tun a wannan shiri, tun a farkon wannan shirin 'yan kwanakin da suka gabata, kowa ya san wato akwai abubuwa da ya kasance su ne suka jawo dalili ko suka zama sababi na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To yau shirin shine mazlumiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda insha Allah shine malam zai mana bahasi akai. To Allah shiga bata malam, kafin ya kasance ku fara mana bayani, za mu so ya kasance tambaya sai ya na ambato ta, wanda insha Allah sai ya kasance kun fara mana da ita baki ɗaya. Shin yaya Sayyida Zahra ta kasance bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna taya ta'aziyya zuwa ga sahibu asarwar zaman da kuma maraju da kuma Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Muna taya ta'aziyya na wafatin Sayyida salamullahi alaiha, Sayyida Zahra, na shahadanta. To wannan maganar na farko, abin da za mutum ya kamata ya lura da shi kafin mu ce komai, bi ittifaki na mutane. Mutane nake cewa bi ittifaki, kaga a ammu minal musulmi da kuma wa'anda ba musulmi ba. Wannan kalmar ta mutane.
Haka.
An san Sayyida Fatimatu Zahra, an san waye mahaifinta, shine Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu Haka ne, ƙwarai da gaske.
Shine wanda Allah maɗaukakin sarki yake ce masa bil mu'minina ra'ufur rahim. Shine babanta. Cewa dangane da muminai mai rahama ne kuma mai afuwa. Allah ne rahim, amma kuma ice da manzon Allah baban Saida salamullahi alaiha rahim. Kaga me kake tsammani ga yar wanda ya fito da mu daga cikin bata ya kawo mu kan shirya? Me kake tsammanin yarsa ta zama a cikin musulmi? Ya kake tsammanin yar wanda ya aka halicci duniyan nan da alkhairi da komai da komai saboda shi? Ya kake tsammanin yar wanda ya zamanto Allah ta'ala yana cewa tsammanin ka kashe kanka saboda sun ƙi su imani, yake nufin mu da rahama? Ya kake tsammanin yarsa za ta kasance cikin musulmin da suka fahimci cewa shi annabi ne, shi rahama ne a gare su? To in bayan baya na, ya kake tsammanin musulmi na wani lokacin za su kula da yarsa?
Wato in bayan sun san girmansa da darajarsa da matsayin da Allah ta'ala ya masa, to ya diyarsa ita kuma Kasance?
za ta kasance a cikinsu?
Na'am.
Za ta zama aziza, azima, za ta zama to mai girma, mai daraja a cikinsu. Wannan abin da hankali na mai hankali zai ce haka ne.
Domin abin da ke faruwa a yau, in ka lura da ko da 'yan siyasa ko waɗanda suka taɓa riƙe shugabanci a wannan zamani ɗin ko wani zamani da ya shuɗe, to 'ya'yansu ana girmama su. Saboda sai a ce wannan ya yi wa ƙasa hidima. To shi Muhammadu Rasulullah ba ƙasa yi wa hidima ba, insaniya yi wa hidima. Dukkan ba ma insaniya ba, kauni ya wa hidima. Ba kauni ba, mu ce alami ne wa hidima. Su waye alamin? Shine dukkanin wanda ba Allah ba, duk wani halitta. To Allah ta'ala ya ce manzon Allah mun aiko ka ne illa rahmatan lil alamin, wato ba mu aiko ka face sai dan ka zama rahama ga dukkanin talikai. Talikai ɗin nan har da ƙwari.
To kowa da kowa kenan.
Kowa da kowa. To manzon Allah wa'annan yi ma hidima. Duniyar manzon Allah ya haskaka ta, wanda Allah ta'ala yake cewa Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da ƙasai. Shi Allah maɗaukakin sarki shine hasken sammai da ƙasai. To Allah ta'ala shine wannan hasken? La, hasken manzon Allah ne. Hasken manzon Allah an halice, Allah halice ne daga hasken shi. To manzon Allah ya zo haskaka wannan duniyar. Ko da kana ganin haske haske ne a zahiri, to a haƙiƙa hasken manzon Allah ne.
Sallallahu
alaihi wasallam. To abin da nake so duk wannan muƙaddima ɗin da nake, mu fahimci yaya 'yar manzon Allah ta kasance a bayan manzon Allah. Ta zama wata mu'azzama mukarrama a cikin mabiya manzon Allah ko akasin haka. Na san me wa'inda wanda ya san manzon Allah ya san yanda musulmi suke ji da manzon Allah, zai tsammanin cewa yarsa ba zai tsammani ba in ba ya ga abin a ruwayance a tawatirin magana ba cewa yar manzon Allah sai da ta zamanto tana kuka tana cewa ya Ubangiji gaggauta ɗauke rayuwata.
Wato saboda an cutar da
saboda cutar wadda aka yi mata. Bara dan ba da wani misali daga maganganunta da ta faɗa a cikin wani littafi da ake cewa littafin Fadimatu Zahara na wani marubuci da ake ce masa Abdullahi Abdulaziz al-Hashimi. Ya kawo a cikin littafin ya kawo wasu maganganu da ita Sayyida salamullahi alaiha ta yi a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da mahaifinta ya riga da yawa fati, take cewa amsa bi kaddi li dumu irsu. Ta ce ta yammata ta waye gari, wato kuncinta yana kwararar da hawaye ne. Ta ce asafan alaika wa fil fu'adi kalu. Ta ce saboda takaici, saboda baƙin ciki, cikin zuciyata kuma akwai rauni, an mun rauni a zuciyata. Ta ce wasabaru yahsunu fil mawaɗin kulluha. Haƙuri a kowane guri yana yi abu ne mai kyau. Ta ce illa alaika fa innahu ma'adum. Sai dai a kanka ya aikin Allah, haƙuri fa abin ba abin yi ba ne. Take cewa ya ilahi, ya ma'aiki, ya Allah maɗaukakin sarki, ajil wa fati sari'an, kai gaggawa ka ɗauke ni. Falaƙar ta nagasatul hayat, rayuwata ta girkice, ta jirkice rayuwata. Ta ce ya maulaya, na samu kaina a cikin irin wannan hali ɗin. Wannan sai da Zahara take cewa walau taral mumbarar ladhi kunta ta'aluhu, da ya ma'aikin Allah, da zaka ga mumbarin da kai kake hawan kansa. Ta ce alahu dhulamu, yanzu duhu ne ya hau kansa, ba a yayi bayan haske. Yar manzon Allah a cikin wannan duniyar, cikin mutane, cikin halittu, cikin mabiya mahaifinta, gashi tana kuka tana faɗin wannan, tana cewa rayuwata ta jirkice.
Wato cikin al'ummar da mahaifinta ya tafi ya
ya tafi ya basu. Tana cewa ƙalla sabari ko ila sabari wa bana azai. Ta ce ga haƙuri da duk haƙurin da take da shi. Allah maɗaukakin sarki lokacin da yake ba su ni'ima yana cewa waje zahun bima sabaru jannatan wa harira. Saboda haƙurin da suke da shi, ta ce haƙuri na ya taƙaita kan wannan musibar da take gani.
Haka.
Take cewa na yi kuka kuka har ya zamanto shi ne abin nan ɗin, shi ne abin da ya za'u ci na da shana. Sai da salamullahi alaiha. Wannan daga cikin maganarta kaɗan Take cewa subbat alayya masa'ibul law annaha subbat alal ayyami sirna liyaliya. Take cewa da musibun da aka zo mini, ta ce wallahi da safiya aka zo to za ta zama dare. Yar manzan Allah a cikin al'ummar manzan Allah, a cikin waɗanda manzan Allah ya shirya da ita, yau ga da aka watsar da ita. To akan mazalumiya din Sayyida Zahara za mu yi magana akan abu kamar guda. Na farko magana akan manzan Allah ya tafi ya batta, ya bar ta wani guri da ake ce masa Fadak. Za mu yi magana nan gaba. Sannan bayan wannan ta nemi, sannan akwai maganar da ake bayanin gadanta. Sannan akwai maganar manzan Allah ya sanya mijinta wanda yake dan baffansa, sahabinsa Ali bin Abi Talib zama khalifa a bayansa. Sannan kuma hujumi da aka yi a gidanta, ƙarshe gidan Sayyida salamullahi alaiha, ƙarshen shahadata gidanta aka yi hujumi, aka danna, aka sanya mishi wuta. Wannan abun ba wai muna faɗa ne da ka ba, mu mu kawo dalili, a guri kaza aka faɗa, a guri kaza aka faɗa, domin dukkan dan me shi mai hankali ya saurara ije. Yau ga yadda aka yi ma zuriyar manzon Allah, ga yadda yar manzon Allah ta samu kanta a bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan.
Na'am. Wato a taƙaice amanar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi ya ban ma al'ummarsa, sai ya kasance wato ba a riƙe wannan amana ba kamar yadda ya ban ma ita al'umma ɗin.
Wannan haka ne. Manzon Allah ya yi bayani. Akwai wani littafi sunan shi Mawsu'at Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
To Allah shiga wata malam, ko za ku nuna shi a jikin kyamara haka?
Sunan shi Mawsu'atu Ahlul Bait salamullahi alaiha. Salamullahi alaihim. Wato amma ya kai ina kawo sira din Fatimatu Zahra ne. Mawsu'atu Ahlul Bait littafi ne gashi nan mujalladi 20 ne. Kowanne tun daga kan manzon Allah har zuwa kan imami na ƙarshe Imamul Mahdi ya kawo tarihinsa. To wannan ya kawo sira din Siddiqa Fatimatu Zahra. A ciki ya kawo wata magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, an rawaito ta daga Abu Ja'far. Wane Abu Ja'far? Imam Baqir salamullahi alaihi. Yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa halin da Sayyida za ta kasance a bayansa. Yana cewa a bayansa zai zamanto wantu hika hurmatuha, za a keta alfarmarta, wa gusiba haqqwa, za a ƙwace haƙƙinta, wa muni'at irthuha, za a ƙwace gadanta, wa kusirar jambuha, za a karya haƙarƙarinta, wa usqida janinuha, za a zubar da cikinta. Wato da yar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan tun manzo na da rai kenan yayi wannan bayani.
Tun manzo yana duk Yayi wannan bayani din. Tunadi, tana kiran ya Muhammada, babanta kenan, fala tujab, amma ba za a amsa mata ba. Wa tastaghithu, tana neman a taimake ta, fala tughasu, ba mai taimakonta. Ba za ta gushe ba tana ta faɗin wannan, tana kuka, ba ta da wanda zai zame mata wani wanda yake mai ɗebe mata kewa. Saboda cikin dare Amirul Mu'minin salamullahi alaiha ya ga halin da ke ciki, shi ma kuma ga halin da yake ciki. Kai za ka ce bayan manzo sallallahu alaihi wasallama zuriyar manzon Allah sai aka yi musu, sai zaman to an musu hujumi. Shi Imam Ali ba ƙyale shi ba, ƴaƴan Hassan da Hussein ba ƙyale su ba. To wannan sai da salamullahi alaiha tana ta kuka, sai mala'iku su zo su yi mata magana irin yadda suke gaya ma suka yi wa Maryam magana. Maryam baba Annabi Isa salamullahi Mahaifiyar Annabi Isa.
Mahaifiyar Annabi Isa.
Shine faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa mala'iku sukan zo gurin Maryam. To su ma da suka zo gurin Sayyida Fatima suna cewa ya Fatimatu inna Allaha astafaki wa tahharaki wasdafaki ala nisa'il alamin. Ya Fatima, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan harshe, akan matan talikai. Allah maɗaukakin sa cikin dare in tana wannan kukan ta ce ya Fatima, ya ke Fatima, Allah yana baki umarni yana cewa uqunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma araki'in. Ya ke Fatima, ki yi kunuti, wato ki kaskantar da kai a cikin wannan daren ga ubangijinki, ki yi ruku'u, sannan ki yi sujada, ki yi sujada, ki yi ruku'u tare da masu ruku'u. Nan abin a wannan lokacin ne Sayyida salamullahi alaiha za ta ji zuciyarta ta yi sanyi, ta kuma shiga cikin ibada.
To sai ta samu sauƙi.
Sai ta samu sukuni. Wannan kaɗan daga irin halin da ta samu kanta a bayan Bayan wato ba babanta kenan. Sannan na yi magana akan Fadak. Yawwa.
To Allah shiga fata malam, duk da ka fara magana akan Fadak ɗin nan, to so da yawa daman zaka je akan yi magana akan Fadak ɗin nan. To za mu so mu ji shin menene shi wannan ma Fadak ɗin tukuna, kafin ya kasance cewa kun ci gaba da yi mana bayaninsa.
Na'am.
Kwarai da gaske.
To Fadak wani guri ne, wata gona ce. Abin da ya faru, akwai Yahudawa a garin Khaibar kusa da Madina. Sannan kuma akwai su a gurin a Fadak. Ita ma Fadak kusa take da Khaibar. A lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo aka yi fatawar Khaibar, wanda ike do kisa a mahallanta. To amma ita Fadak, ita Khaibar wani guri ne na Yahudawa da suka mai da shi wani sansani na cutar da manzo sallallahu alaihi wasallama, ta inda anan ake ƙera makamai a tura mashirkai zo su yaƙi manzon Allah.
Kamar a ce ko anguwa kenan.
Kamar unguwa. Dan tsakanin Fadak da cikin Madina tafiya ce ta kwana 3. Tun a dace irin ta, amma tafiya ta dace ta doki ko ta doki da ake yi ko ta raƙumi da ake hawa, tafiya ce ta kwana 3. To ita wannan Fadak ɗin kusa da Khaibar take. A lokacin da aka yi fatawa Khaibar, sun ga Khaibar guri ne wanda yake mai ƙarfin gaske, kuma guri ne wanda yake a kewaye. Amma musulmi Imam Ali ya je ya ture ƙofar Khaibar ya shiga. Aka yi fatawa Khaibar, to sai suka tsorata mutanen Fadak. To da suka tsorata sai ya zamanto cewar ba a yaƙi ba. To gurin da ba a yaƙi ba sun yi sulhu da manzo sallallahu alaihi wasallama ne. Kamar yadda ya zo a cikin littafin Ihtijaj na Ɗabarasi. Allama Ɗabarasi ɗaya ne daga cikin wato malaman Ahlul Bait salamullahi alaihi. Duk da yake shi madarasa da Ahlul Bait, duk da yake malami ne wanda yake hatta malaman Ahlus Sunna suna kafa dalili da shi, domin mutum ne wanda yake mutafanni a ɓangaren Ahlus Sunna, fitacce ne, wato sun san shi kuma sun gamsu da abu na ɗinsa.
madarasa na
Duk da yake duk malamin Shi'a za ka same shi ba wai ya san mazhaban Shi'a bane ba, za ka samu ya san mazhaban Ahlus Sunna din. To al'amarin haka ne yake. To ya kawo ike cewa Fadak wata alƙarya ce a cikin Hijaz. Hijaz a nan yankin wajen yankin Makka, Madina, duk da duwainan ƙasashen.
wayannan ƙasashen
Ike cewa bainaha wa bainal Madina yoman, tafiyar kwana biyu ce da a tsakaninta da Madina. Ice au thalatha, ko kwana ko tafiyan kwana 3. Wahiya aradun Yahudiya, ƙasa ce ta Yahudawa. Kana yaskunuha ta'ifatun minal yahud, wasu ƙungiya daga Yahudu suna zaune a cikin ta wani ɓangare na Yahudawa, hatta sanatul sabi'a, har shekara ta 7 bayan hijira.
Bayan hijira kenan. Na'am.
Haithu qadhafa Allahu ru'ba fi qulubihim. Ta inda Allah jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Domin su mutanen Khaibar, mutanen Fadak, lokacin da suka ji an yi fatawa Khaibar sai suka tsorata. Sai suka zo suka samu manzon Allah suka yi sulhu da shi. Suka ce za su ɗauki duk abin da suke so, kowa ya ɗauki raƙumi ɗaiɗai. Ba sai an yi haƙi ba. To ita wannan Khaibar ɗin lokacin da aka yi wannan sai zamanto Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa ma afa Allahu ala rasulihi. Abin da Allah ta'ala ya biyo manzon Allah na ce masa fai'u minhu, sai ke cewa fa ma awjabtum alaihi min khailin wala riqab. Ba lo gurin da ba ku yi wato ba ku hau doki kun kai farmaki, ba a yaƙi ba, wala rikabin, ba ku hau wato ba ku hau abin hawa ba.
Ma'ana ba a yaƙi
Allah ya haka ne dai sallada manzanninsa kan wanda yake so. Sai ce to wannan gurin na manzo sallallahu alaihi wasallama ne. To ita Khaibar, Fadak tana cikin wannan guri din. Sai zaman to haƙƙi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama da makusantansa da matafiya na Ahlul Bait salamullahi alaihi. Akan wannan mahallin sai na tafsiri, saboda muna abu ne daidai da lokacinsa, daidai da wato dan lokacin da muke da shi.
Lokacin da ake da shi ba, tunda lokacin takaitacce ne.
Takaitacce ne kuma abun yana da yawa. To ita wannan Khaibar ɗin, wannan Fadak ɗin kai, sai zamanto sai manzon Allah sai biyo Sayyida Fatimatu salamullahi alaiha, ya bata ne a matsayin Ya bata ne a matsayin kamar ta dinga nomawa, wato ta dinga aikata wannan guri din, ba ya zama kamar mulkin ta ba a lokacin da ya bata. Sai zamanto tana nan ita take amfani da shi da shauransu. To amma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata aya, wa ati dhal qurba haqqahu, ka bewa makusantanka haƙƙinsu.
Na'am.
Sai manzon Allah sai ya ɗauko wannan gonar ta Fadak sai biya Fatimatu Zahra.
Na'am. Wato sai ya bata kyautar take.
Sai ba ta kyautarta.
Na'am.
To lokacin da manzon Allah ya biyo Sayyida salamullahi sai ta sanya ma'aikata. Lokacin da aka ji Sayyida ta fito ta nemi mutane sadaka, tana bibbiyo mutane talaka marasa shi tana basu. To dukkanin abin nan ɗinta, mashiganta, abin da take samu ta wannan hanyoyin take samu.
Wato albarkacin wannan kyauta da manzon rahama ya bata kenan.
Yawwa, a wani lokaci
Ya kasance akan samu wa'annan abubuwan da ake rarrabawa bayan Allah.
Sannan kuma again ita wannan duk lokacin da manzon Allah ya baƙo sai ka ji ya ce in ya ka ji ya ce a je a samu Fatima akwai wani abu a gurinta.
Na'am.
To irin wannan abubuwan ta wannan Fadak ɗin da a nan da take samu.
Na'am.
To akwai ma'aikatanta, a duk shekara ana kawo mata, a shi take sadaka, a shi take tausaya wa mutane da wannan da sauran shidindimu.
Na'am. Na'am. Da sauran hidindimu ke. Na'am.
To sai lokacin da aka zaɓi, lokacin da aka yi bayan wafatin manzon Allah aka yi saƙifa, wanda can gaba za mu zo mu magana akan shi.
Na'am.
Yanzu muna magana akan Fadak.
Haka. Na'am.
Kamar yadda ya zo daga Hammad bin Uthman.
Na'am.
Shi Hammad bin Uthman ɗin nan, shi sunansa Hammad bin Uthman bin Amr bin Khalid. Ina cewa Allama Hilli yana cewa shi wannan shi da ɗan uwansa Abdullahi fiqa ne.
Na'am.
Sun rawaito hadisi daga Imam Sadiq salamullahi alaihi.
Na'am.
To ya zo ina cewa lamma buyi a lokacin da aka yi bai'a wa khalifa na farko, ice wastaqama lahul amr, al'amarin sa ya zauna daidai ala jami'il muhajirin wal ansar, a bisa dukkanin mutanen Makka da Madina, wato muhajirun wanda suka hijira daga Makka suka zo Madina, ansar kuma wanda suka zauna a Madina suka ba da gudunmuwansu.
Na'am. Na'am. Muhajirin da. Na'am.
Sai yake cewa ba'atha ila Fadak, sai itura zuwa ga Fadak, man akharaja wakila Fatimata, wanda zai cire wakilin Fatima a Fadak, wanda yake mata aiki, yake wakilinta da saka.
Na'am. Na'am. Wato mai lura da wurin kenan.
Sai ta ce mai lura da gurin ya tura ya ce a cire shi.
Na'am.
Lokacin da aka yi wa khalifa na wani lokacin bai'a, al'amarin sai ya koma daidai.
Na'am.
Faja'at Fatima salamullahi alaiha, sai Sayyida salamullahi alaiha ta zo ilaihi zuwa wannan shi khalifa din.
Na'am.
Thumma qalat, sai take cewa da shi, lima tamna'ani, me isa bayan wannan Fadak din take tambaye sa, me isa ka hana ni mirafi, gado na? Kaga akwai batun gado, akwai batun Fadak.
Na'am.
Ita Fadak ba ta neman ta a matsayin gado ba ne, dama gurin ta ne.
Na'am.
Sannan akwai kuma gadon ta tafi ma'aikin Allah ya riga da ya ba kowane mutum yana gadon mahaifinsa.
Na'am. Kamar yadda ya kasance kowane ɗa zai gaji ma yake gadon mahaifinsa kenan.
Yawwa, kowane ɗaki gadon mahaifinsa.
Na'am.
To ita a lokacin ta wuce, me yasa ya cire mata wakili sannan ya hana ta gadonta? To wa aka rashta wakili, ka cire wakila, kaga abu biyu. Lima tamna'ani mirafi, me yasa ka hana ni gado na ko?
Na'am.
Wa akhrajta wakili, kuma ka cire wakili na.
Na'am.
Kaga abu biyu kenan.
Haka ne. Ka gan shi wancan wakili ta ce Na'am.
Min Fadak, daga gonan Fadak. Ja'ala hali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzon Allah ya sanya mini shi, ya sanya mana ita, ya sanya mini bi amrillahi ta'ala, da umarnin Allah.
Na'am.
To shi khalifa bai ce a'a ba zai bayar ba. Me ya ce? Sai ya ce hati ala zalika bi shuhudi, to kawo shaida ki akan wannan cewar manzon Allah shi ya baki wannan guri din.
Na'am.
Ka gani? Faja'at, sai ta zo bi Ummu Aiman, da wata baiwar Allah da ake ce mata Ummu Aiman.
Ummu Aiman.
To wace ce Ummu Aiman? Ya kamata mutane mu san wace ce Ummu Aiman. Duk da a fiqihu, hatta fiqihun amma, wato fiqihun Malikiya,
Na'am.
mutumin da yake da ma'abocin hannu baya kawo shaida. Wannan littafin a hannuna yake, sai ka zo ka ce naka ne, in aka je kotu za a ce me za a ce? Kai kawo shaida cewa naka ne.
Na'am.
To ita Fadak a hannunta take, idan ba ta buƙatar ta zo ta ce nata ne, wannan tasarrufin da take ya nuna cewa nata ne.
Tun da gashi Na'am.
Lokacin da wani ya zo ya ce a'a ba naki ba ne, shi za a nema ya kawo shaida. Shi ma abocin hannu hannu hujja ne. Saboda haka hatta fiqhun Malikiya haka akan wannan suka tafi. To amma ita sai da salamu lala ba mu san da aka neme ta da shaida ba.
To bayan an neme ta, ta kawo ta mata ana ce mata Ummu Aiman. Wace ce Ummu Aiman? Ita Ummu Aiman baiwa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Su kuma tare ni manzon Allah. Domin lokacin da manzon Allah da mahaifiyarsa Amina suka tafi Madina ziyarar danginsa, a lokacin da suka dawo a hanya mahaifiyarsa ta rasu. To ita Ummu Aiman ita ta dawo da manzon Allah Madina.
Ta dawo da shi Makka.
Ta dawo da shi Madina. Sunanta Barakatu bintu Tha'alaba bin Amr bin Hussein bin Malik bin Salama bin Amr bin Uman. Muhajiratun, ta yi hijira. Jalilatun, hajarat hijratai, ta yi hijira hijira biyu. Wato an yi hijira da zuwa ƙasar Habasha tun ana Makka, sannan kuma bayan ta dawo ta yi hijira zuwa Madina. Kaji matsayi na farko. Sannan wa shahidat, ta an ji yaƙi da ita Hunainan wa Khaybaran wa Uhudan. Ta ziyarci, ta halarci yaƙin Hunain, ta halarci yaƙin Khaybar, ta je yaƙin Uhud. Duk wannan matsayinta. Sannan kuma manzon Allah yukhadibuha, ya kasance ne mata magana, ina ce mata ya umma, ina ce mata. Wa yaqulu, yana cewa hiya ummi ba'da ummi, shi ita babata ce bayan baba bata. Manzon Allah yana cewa wa kana idza nazara ilaiha, in ya galle kai ya kalli Ummu Aiman, ya ƙulu, sai ice hadhihi baqiyatu ahal baiti, wannan ita ce shauran ahal baiti na, wato dangin da suka riga da suka ƙare. Wannan Ummu Aiman to ita ce.
Wato da bayan kasantuwarta ita sahabiya ce, ga kuma matsayi da daraja wanda manzon Allah yake kallanta da shi.
Wanda manzon Allah yake kallanta da shi. To kaga magana ta ai abu girmamawa ce a gurin musulmi. Duk wacce manzon Allah yake bata irin wannan girma, to musulmi na wannan lokaci ya kamata su bata wannan girma, har da akal ta ci albarkacin wannan girman da take da shi.
Ƙwarai da gaske.
To ta zo.
Kuma ga hijira, har dai hijiran nan biyu da ita aka yi.
Da hijira biyu da ita aka yi. To ta zo ta ba da shaida. Zuwan da ta yi ta ba da shaida, sai take cewa da wannan lokali fa na wannan lokacin.
Wato Khalifa Abubakar kenan.
Kawai da wannan lokacin. Faqalat lahu, lahu Ummu Ayman, sai Ummu Ayman take cewa la ashhadu ya Ababakar, tace ba zan shaida ba, ba zan ba da shaida ba hatta taj alaika bima qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai an kafa maka dalili da abin da manzon Allah ya faɗa kan wannan.
Na'am, in ji Ummu Ayman kenan.
In ji Ummu Ayman. Take ce mishi na haɗa ka da Allah, alasta ta'lamu anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, baka san cewa manzon Allah ya ce Ummu Ayman imra'atun min ahli janna, ita Ummu Ayman mace ce yar aljanna ba?
To Allah shiga mata malam, gashi da yake da lokacin abu ne na lokaci, gashi lokacin ya mana halin nasa. Insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo sai ka ci gaba daga inda muka tsaya. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa. Kuma a cikin wannan shiri na Bada'atul Mustafa, wanda ya kasance kamar da muka faɗa shiri ne na musamman na juyayi da wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To insha Allah za mu tafi hutu, in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Allah ka bi mata haƙƙoƙi.